Jama'a barkanmu, a yau za mu yi bayani akan wani salon motsa jiki mai matuƙar muhimmanci wanda kan taimaka wa maza ta fuskar mu'amalar aure da sauransu. Ana kiran shi da Kegel exercise. Salon motsa jiki ne da kan amfani maza da mata baki ɗaya. Domin fahimtar wannan salon motsa jiki, da fari za mu yi duba zuwa ga tsokokin da ake kira tsokokin ƙugu, wato pelvic floor muscles. Waɗannan tsokoki su ne tsokokin da ke riƙe da mara, dubura, al'aura da sauransu. A taƙaice, waɗannan tsokoki suke da alhakin taimakawa mutum wajen sarrafa fitsari, ba haya da ma fitar ruwan sha'awa. Tsokokin guda uku ne, ta farkonsu ita ce mai taimakawa mutum wajen gudanar jini zuwa gaban fitar fitsari da ma ruwan sha'awa. Takan taimaka wa mutum wajen miƙewar gaba. Ta biyu ita ce mai taimakawa mutum wajen yi ko riƙe fitsari da ba haya, takan tsuke yayin releasing. Sai ta ƙarshensu wadda take taimakawa mutum wajen mayar da dubura bayan gama bahaya. Kamar dai kowane tsokoki na jiki, waɗannan tsokoki su ma sukan gajiya sakamakon yau da kullum. Gajiyawar tasu takan kawo matsaloli kamar rashin iya riƙe fitsari, rashin iya riƙe bahaya da ma saurin releasing. Wannan salon motsa jiki an yi shi ne domin ƙarfafa waɗannan tsokoki don ya inganta aikinsu. Yanda ake yin wannan motsa jiki shi ne kamar haka: farko, farawa da gano su waɗannan tsokoki. Gano sun abu ne mai sauƙi ta yanda duk wata tsoka da take taimaka maka wajen riƙe fitsari ko riƙe fitar iska su ne waɗannan tsokoki. Babban jigon wannan motsa jiki shi ne, na farko, dunƙule su waɗannan tsokokin da ka gano kamar tsawon sakanni 5 tare da sakinsu sakanni 5. Za ka yi ta yin hakan ne kamar sau 10 ko sau 15, sai ka maimaita sau uku a rana, haka har zuwa yanda ka iya. Yayin wannan motsa jiki yana da kyau sakin duk wata tsoka in ba su ba, haka zalika gujewa riƙe numfashi. Wannan salon motsa jiki yakan taimaka wa maza musamman wajen rage haɗarin samun matsalar rashin iya riƙe fitsari a yayin da shekarunsu suka ja, domin matsala ce da kan samo asali daga raunanar waɗancan tsokoki. Alfanu na biyu shi ne yakan taimaka wajen magance matsalar saurin releasing da ma matsalar rauni ga maza. Sai amfani na gaba shi ne yakan taimaka wajen ginuwar jiki shi kanshi. Dukkanin waɗannan fa'idoji akan same su ne yayin da mutum ya dawwama ga wannan motsa jiki. Ga wasu daga salon waɗannan motsa jiki da muke iya gani a haka. Kowanne salo kana iya yin shi kimanin sakanni 40 kenan. Wannan salon motsa jiki zai taimaka wajen rage yawaitar amfani da waɗancan magunguna na maza da ma tarin illolinsu. Haka zalika zai taimaka wajen raguwar matsalolin da maza kan fuskanta a yayin da shekaru suka ja, matsaloli irin su rashin iya riƙe fitsari, ba haya da ma sankarar bakin mara a wasu lokutan. Yana da matuƙar muhimmanci mutum ya fara da lokacin da zai iya jurewa, sannan yana da kyau ƙoƙarin yinsa kullum kullum. Abu na gaba shi ne Idan mutum ya tabbatar yana da wata larura, to kada ya fara wannan salon motsa jiki har sai ya tuntuɓi likitocinsa, musamman likitocin physio. Bissalam.